ثم زين والكواكب وخلق الحيوانات بأنواعها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد.
Don Allah ku tsaye da hoton nan.
جماعة السلام عليكم. جماعة السلام عليكم. نعم. Da Allah ku mana aikin gafara, mun so mu fara wannan program tun ƙarfe 7:30, but akwai banafaɗin da ruwa baya taɓawa. Amma Allah ya kawo mana shi cikin ƙoshin lafiya, kuma yanzu za mu fara wannan program insha Allah. Dan majalisa mai wakiltar Dukku Nafada, mazaɓu biyu masu albarka, Honorable Abdullahi El Rasheed aka Bala Kelly.
اللهم بارك له في ملكه يا رب العالمين. اللهم أيده بتأييدك يا رب العالمين. اللهم ارزقه بطانة صالحة يا رب العالمين، التي تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أحوالنا في نيجيريا يا رب العالمين، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا يا ذا الجلال والإكرام.
Zan bi dukkan ƙa'idodi da aka zayyana na recognizing kowaye da yake nan, amma zan ɗauki dama yi recognizing ɗaya daga cikin jigonmu na siyasan jihar Gombe, Distinguished Senator Bayero Nafada, kamar yadda MC ya faɗa, tsohon ɗan takararmu na kujerar gwamna a 2019. Zan ɗauki wannan dama ni recognizing ƙanina na musamman wanda dalilinsa ne muka taru a nan, shi ɗan majalisa wanda aka fi recognizing ɗinsa da Honorable Bala Kelly mai wakiltan Nafada. Zan ɗauki dama ni recognizing ɗan uwata, former education commissioner na jihar Gombe na shekaru daban-daban, wanda gudumawa da ta bayar a fannin ilimi a jihar Gombe wanda ba zai misalantu ba, sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mata kuma ya biya ta da aljanna Firdausi. Zan ɗauki dama in yi recognizing former ɗan majalisar tarayya na Gombe Dukku Nafada, Honorable Abubakar Abubakar Bidi, da former ɗan majalisar jiha mai wakiltan Funakaye ta Arewa, Honorable Usman Ribadu, da former chairman na Dukku Local Government, ɗan Majin Dukku, da former commissioner na gwamnatoci PDP da suka gabata Gombe, Alhaji Ɗahiru Buba Biri. Aikin majalisa daban da executive. Wayanda suke layin executive su bi layin executive. So ina kira ba wai ma Bala Kelly kaɗai ba, ina kira ma dukkan 'yan majalisar mu na tarayya da Allah ya sa yau aka rantsar da su. Ina kira ga dukkan al'umman Gombe, 'yan PDP mu da suke kan wannan kujera, don Allah mu bi kullum mu tabbatar da cewa sun koma, don a nan ne kawai za a samu riban majalisa. Saboda haka zan ɗauki wannan dama in marabci dukkan al'ummarmu da suka bar harkokinsu na yau da kullum, balle ma a halin yanzu da ake ciki na damuna, yawancin mutane mu kashi 90 manoma ne suka bar harkokinsu na noma suka zo don halartar wannan taro.
Za mu ɗauki wannan dama mu yi wa Bala Kelly da sauran zaɓaɓɓunmu da aka rantsar yau. Allah ya taimaka musu, Allah ya fitar da su kunya, Allah kada ya bar su da iyawansu, Allah ya dafa musu akan al'amuran da ya ɗora musu, Allah ya fitar da su kunyanmu, mu ma kuma mu fitar da su, mu fita daga kunyansu. Saboda haka na ɗauki wannan dama na tabbatar da cewa mun buɗe wannan taro, kuma muna wa kowa da kowa godiya. Ina kuma godiya da kwamiti ɗin ta yi tunani ta gayyace ni a matsayina na ɗan wani ƙaramar hukuma, wanda Allah cikin ikonsa inda mun samu yadda muke so, mai yiwuwa da bana nan, ina wajen reception na Nana Aishatu Ahmed. Amma Allah shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hana. Wani barai hana ka ba, wani barai baka ba. To muna roƙo cikin yardan Allah, abun da ta saka rai a zuciyanta, Allah ya tabbatar mata, ko kuma Allah ya biya ta da buƙata da abun da ya fi abun da ta nema. Assalamu alaikum, muna godiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Jama'a, a tafa ma ma'ajinmu na PDP na Najeriya baki ɗaya, Alhaji Ahmed Yayari Muhammad. Ranka daɗe, mun gode da ka sami lokacin halartar wannan taro mai albarka. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. A yayin da shi shugaban wannan taron yake gabatar mana da speech ɗinsa, mun sami babban bako, mai girma Tafidan ya shigo, kuma gashi nan kusa da mu, wanda kowa ya san shi, ya ga hannunsa a Dukku da Nafada baki ɗaya. Sunansa Alhaji Bello Maigari, wanda da shi ne wakilin ilimin Dukku. Mai martaba sarki ya same shi worthy, ya naɗa shi Tafidan Dukku. Shi ne shugaban Lottery Trust Fund wanda yake nan Maitama, wanda Lottery Trust Fund ɗin nan ba wai an san shi sosai ba ne, amma idan ka je General Hospital na Dukku za ka gane menene Lottery Trust Fund. Sun zo sun taimaka mana, ya gyara mana wannan asibitin cikin hukuncin Allah. Asibitin da da za ka ga kadangaru da beraye, in 'yan Nafada sun zo sai su dinga mana dariya. To yau mashin da ya kawo mana na gwajin ƙwaƙwalwa, ko a cikin hospital na Gombe ba a da shi. Allah ya ja maka kwana, Allah ya rufa maka asiri duniya da lahira, ya ƙara buɗa maka hanyoyi da mu baki ɗaya mu don saboda mu ciyar da garinmu gaba. Sai a kai wa Nafada ma ko da ɗan rabinsa ne su daina damu. Ranka daɗe. Wanda ake taro domin sa ya umarce ni da in marabci abokanan aikinsa a National Assembly. Ku yi haƙuri. The celebrant directed me to welcome and recognize the presence of the members of the House of Assembly, his colleagues, and we warmly welcome you to this reception. For those of you who do not understand Hausa, actually I'm also struggling to speak it. You are most highly welcome, and we also welcome other brothers and sisters who came all the way from their destinations to this reception. We sincerely appreciate you. Most importantly, the people of the two constituencies, Dukku, Nafada. I can see Nafada people. I know where I kept them. I kept them in an angle there. You can see all of them. One of them is upstairs here, but all of them are so that we can recognize them. So we thank you very much for coming. May Allah subhanahu wa ta'ala continue to bless you. To our mothers, the women, you are also welcome. We recognize you. I want to seek the permission of the celebrant to also recognize my wife, the Alkyabban Dukku. An ce duk so ne, son kai ya fi.
Allah ga ke
Maki maza mamaki.
Allah ga ke
Ka cikar ɗaki.
Allah ga ke
Tsanani mai kure doki.
Allah ga
Members of the High Table, allow me to stand on the existing protocol. Without taking much of our time, let me dwell into giving you a very brief history of Honorable Abdullahi El Rasheed, the member representing Dukku Nafada Federal Constituency in the House of Representatives. Alhaji Abdullahi El Rasheed, popularly known as Bala Kelly, who holds the title of Magatakardan Dukku, was born to Malam Abdullahi Maibam, the late Danruwatan Dukku, in 1971 at Chiroma Quarters, Dukku, in Gombe State. His beloved father, Malam Abdullahi Maibam, had an eventful political career and was said to be a lead figure that contributed immensely towards the election of His Royal Highness, the late Emir of Dukku, Alhaji Abdulkadir Haruna Rasheed, to the then Federal Parliament in the First Republic. Honorable Abdullahi El Rasheed, as a young lad, started his early education with the Islamic education as known in our tradition here. Abdullahi Rasheed underwent various stages in acquiring Islamic knowledge before enrolling into the conventional school. Honorable Abdullahi Rasheed had his early education in Dukku, attending Dukku Central Primary School, where he proceeded to Government Secondary School, Dukku, and later he obtained his GCE stroke WACS. He proceeded to the then Bauchi College of Art and Science, BACAS then, where he obtained his IJMB, which qualified him to be admitted into the famous Bayero University, Kano, for his bachelor's degree in sociology in 1995. As one of the penchants for knowledge, he proceeded to University of Maiduguri and obtained a master's degree in industrial and labor relations in 2000. So Abdullahi Rasheed has gone far in the level of Western education. As a child of destiny, Honorable Abdullahi Rasheed began his career with the defunct Mass Mobilization for Self-Reliance, Social Justice, Economic Recovery, which later metamorphosed into the National Orientation Agency, that's NOA, in 1993. He later transferred his service to the National Assembly in 2006 as a principal administration officer, where he grew through ranks. Honorable Abdullahi Rasheed was the secretary, which is a clerk to the Senate Committee on Labor and Productivity, Committee on Finance, where he served for over half a decade and contributed immensely to the success of the committee in the 7th and 8th Assembly. And later, he became the secretary, that is a clerk, to the Senate Committee on Banking, Insurance, and other financial institutions in the 9th Senate. Honorable Abdullahi Rasheed earned a lot of recognitions and commendations in the course of his service at the National Assembly. Honorable Rasheed, coming down to the committee, is a well-known figure in the local government who was continuously shown an unrivaled, unparalleled, and unquantifiable commitment towards the development of the local government area and its environment over the years. He is selfless. He is a selfless personality with a peculiar character of kindness And support in assisting the less privileged and vulnerable members of the society. This is evident with his philanthropic and humanitarian assistance extended to many, which are mostly less privileged, which is sorry, mostly is more publicized. A very calm and unassuming personality with exemplary character worthy of emulation. Honorable El Rasheed is an epitome of humanity, sorry, an epitome of humility and excellence. He ensures the best is achieved in every task assigned to him during his servant as a civil servant. He voluntarily retired from active service in April 2002 to join partisan politics. Prior to joining politics, Honorable Abdullahi El Rasheed had worked tirelessly towards supporting the development of his community, as well as meeting the immediate and long-term needs of the people. This is evident with the numerous projects he single-handedly facilitated and ensured completion within Dukku and Nafada local government areas. Notably among them are the rehabilitation of Jumbo, Korkoye, Feshare, Foro, and Tumfure village dams, which have significantly improved the life of the community there by making available of water in and around the villages for consumption of both human and domestic animals. He successfully initiated and finished the rehabilitation of different mosques, public toilets, cemeteries, culverts, and wells, among others, within the communities, and he supported and assisted a number of youth in securing befitting jobs and choice NYSC postings across the country. Also, Honorable El Rasheed Abdullahi championed and facilitated the reconstruction and furnishing of Dukku Community Science Secondary School, Community Secondary School Nafada, as well as renovation of Nafada Community Cemetery by the Nigerian Deposit Insurance Corporation, that's NDIC, through its corporate social responsibility projects. His commitments and selfless service attracted the community to beckon him to represent them in the House of Representatives. They believe in his ability and capacity to bring about effective, impacting and positive representation. Today, ladies and gentlemen, we are all here gathered here to celebrate and rejoice with this uncommon personality as he has just been successfully inaugurated as a member of the House of Representatives in the 10th Assembly. Gentlemen, our prayer is for the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala to protect and guide him in the positive discharge of his responsibilities bestowed on him by the people of Dukku and Nafada local government areas. Distinguished ladies and gentlemen, Honorable Abdullahi El Rasheed is happily married to Hajia Fatima Muhammad Yaro, and Allah subhanahu wa ta'ala has blessed them with five lovely children. Ladies and gentlemen, thank you very much for listening.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai girma chairman kuma ma'ajin jam'iyya na ƙasa, mai girma ɗan majalisar da ke wakiltar Nafada da Dukku, sauran manyan baƙi da suke nan, wa'anda suke sama da kuma wa'anda suke ƙasa, manyan baƙi mu 'yan siyasa da kuma wa'anda ba 'yan siyasa ba ne, mun sani sun zo nan saboda zumunci da ke tare da suke da shi tare da shi wannan ɗan majalisa. 'Yan uwa mata da maza, assalamu alaikum.
Da farko ina gode wa chairman da aka bani dama saboda in faɗi wani abu a wannan wurin, duk da yake lokaci na ga ya tafi, amma a takaice ina son in yi godiya kuma in ba wa shi ɗan majalisa shawara. Kamar yadda shi chairman ya faɗa, ita majalisa idan kullum kuka yi ta canja 'yan majalisan ku, to ba za ku ga kuma ci gaba a yankinku ba. Idan kuna so ku ga ci gaba a yankinku, shine ku bar ɗan majalisan ku ya zo sau huɗu, sau biyar, nan ne za ku ga canji. Wannan kuma ba masu zaɓen ne za su sa ɗan majalisa ya zauna sau huɗu ko sau biyar ba. Shi ɗan majalisan ne, shi da kansa shi ne zai tabbatar da ya yi yadda zai yi a zaɓe shi sau ɗaya, sau biyu, sau uku, har zuwa ko sau nawa ne. Saboda haka ina ba wa ɗan majalisa shawara ya riƙe kowa, babu babba babu ƙarami, kowa yana da amfani. Domin ranar zaɓe wanda kake ganin baya da amfani shi zai je ya maka illa, wanda kake ganin yana da amfanin kuma sai ka same shi yana bacci a cikin ɗakinsa. Saboda haka a riƙe kowa saboda a samu a ci gaba da kujerar nan. Kamar yadda aka ce, kafin ma ya fara aiki na majalisa ya yi ƙoƙari ya yi wasu ayyuka, an irga mana ayyukan da ya yi a Dukku da Nafada. To muna godiya kuma muna son a ci gaba da irin wannan ayyukan. Amma babban aikin da muke so ya yi, idan da zai gama shekara 4 ya ƙara shekara 4, babban aikin da muke so ka yi, Honorable Bala Kelly, aikin da muke so ka mana guda ɗaya ne. Aikin nan ya dame mu domin kamar subsidy ne, duk kuɗin da aka samu a ƙasa sai su tafi a subsidy. Duk tattalin arzikin Nafada da Dukku yana tafiya akan harkar ruwan Dukku ne. Saboda haka abin da za ka yi ƙoƙari ka yi shine ka tabbatar an kawo ruwa a Dukku. Idan an kawo ruwa a Dukku, na tabbatar za ka ci gaba da yi ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Ba abin da ke ciwa Dukku ƙwarya yanzu sai ruwa. Ɗazu na ji ana celebrating ruwan sama da na zo shiga. Ban yi mamaki ba saboda na san wa'anda suka taru a wajen. Kuma ina so in yi amfani da wannan dama in gode wa executive secretary da ya kai musu mashin na duba ƙwaƙwalwa a Dukku, wanda kullum ya ce aka ce zai duba ƙwaƙwalwa kamar 100, amma ina so in ba shi shawara ya ƙara injin ɗin ko biyu ko uku, domin duka Dukku kowa yana so a dubi kwakwalwansa. Saboda haka ka fara sai ka ƙarasa. Mu wanda za a aka roƙa a kai mana mun yafe, a ƙara wa mutanen Dukku. Muna godiya musamman 'yan uwa da suka zo, wanda suke zaune a ƙasar nan yawancinsu sun kai su zauna a nan, amma saboda watakila ba 'yan siyasa ba ne, shi yasa suke zaune a can. Wani baya son a ce ya zama ɗan siyasa daga yanzu, ya fi son sai lokacin ya zo. Amma mun san yawanci wanda suke zaune a ƙasar nan wasu sun fi mu ma cancanta da su zauna a sama nan, amma saboda watakila mun riga mun shafa wa wuyan mu jini, mun zama 'yan siyasa, ko ina za mu iya zama. Don haka muna godiya, muna ƙara godewa abokanan shi Honorable Bala Kelly da irin karramawa da aka masa. Muna godewa sauran 'yan uwa, musamman waɗanda suka zo daga Nafada, waɗanda suka zo daga Dukku, da kuma waɗanda suka zo daga har Dukku. Domin yanzu shiga mota, a ɗau mota daga wajenmu a zo nan Ba ƙaramin aiki ba ne. Mun san yadda harkar mai yake yanzu, ga kuma hanyoyi yadda suke, ga kuma damina, amma duk da haka aka ɗau wannan hanyar aka zo. Muna gode muku yadda kuka zo lafiya, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Shi kuma wanda muka zaɓa, Allah ya bashi nasara, Allah ya sa ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba. In ya yi tuntuɓe, wani ya karɓa. Daga Nafada. In ya yi tuntuɓe, zai yi tuntuɓe a wani lokaci. Kuna so in ce in ya mutu ne? A to, na ce muku in ya tuntuɓe, kun ce a. Thank you very much. Na gode, San.
Allahumma amin sa. Mun gode. Mun gode, amma dai za mu rama. Za mu rama ko yanzu ko yanzu. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a. Mun saurari shawarwarinsa. Mai girma Tafidan Dukku, kada ka karaya. Mashina ka dinga kawowa har ka kawo na bugun kuɗi a Dukku. En taɓe mbaali ɗaani. Ɓe annda sey en kebbini jiibaaji meeɗen ceede. Useni. Jama'a, while muna cikin sauraron shi His Excellency, mun sami manya-manyan baƙi. Yayun shi ɗan majalisa sun zo da kuma iyalinsa Hajiya Fatima Muhammad Yaro Hayatu da babbar yayarsa Hajiya Jummai Mato Yakubu da ƙannenmu da 'ya'yanmu baki ɗaya suna nan zaune. Da Allah a marabce su, a tafa musu. Mai girma Managing Director, Chief Executive na Asset Management Corporation of Nigeria, AMCON, Malam Ahmed Lawal Kuru ya zo while muna cikin bayanan nan da muke yi, kuma muna marabtansa. Da Allah a marabce shi da tafi. MD, Chief Executive Officer na AMCON, muna marabtan ka, barka da zuwa ranka. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu I did drawing attention ina to the fact that the Honorable Commissioner of Finance of the state, Alhaji Mohammed Gambo Magaji, wanda ya kasance da mu domin taya mu murna, ya zo nan yana tare da mu. Da Allah a marabce shi, a tafa masa. Mun gode. Honorable Chairman, ba tare da ɓata lokaci ba, muna so a gayyata mana shi ɗan majalisar tarayya.
Ku masu ta'asa ku bari. Kunama ai gatan ta gari.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu girma, manyan baƙi muka gayyato domin taya mu wannan murna, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum. Kafin yi bayani wa 'yan uwana, musamman da 'yan siyasa wanda suka taho daga gida, bayani na gamsarwa, akwai bayani dama da muka riga muka shirya a Turanci, zan karanta, sannan daga baya zan yi bayanai masu gamsarwa wanda kowa zai fahimci ina ne alƙiblanmu na wannan mulki da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga ya bamu. Permit me to begin by thanking each and every one of you that have been able to be here to rejoice, celebrate with us in this historic day, which marks the beginning of my sojourn as a member of House of Representatives in the 10th National Assembly. Despite your busy schedules and other important engagements, thank you, and I will ever, forever remain grateful for this honor. My gratitude goes to Almighty Allah Subhanahu wa Ta'ala, who is in infinite mercy and guidance, saw us through a peaceful electioneering period that culminated and led to my resounding victory as a member of the House of Representatives representing Dukku Nafada Federal Constituency. My special appreciation and tribute goes to all persons that work tirelessly in one way or the other in supporting and ensuring our success in the election, while my greatest appreciation goes to the good people of Dukku Nafada Federal Constituency, who massively voted for us, and inshallah, I will not let them down. As I always mention, my decision to join partisan politics is born out of my desire to effectively contribute my quota to the development of my constituency, Gombe State, and the nation at large in all developmental indices and ramifications. As I highlighted earlier, when my citation was read, I have devoted my life over the years to the uplifting of the less privileged in our communities through the facilitation of numerous intervention developmental projects, while also personally financing a number of projects that had a positive impact in such communities. All these were achieved despite the fact that I neither occupy any elective or appointed position. I am confident and optimistic that as a member of the House of Representatives, I will work tirelessly toward bringing positive development to my constituents, taking into consideration my legislative experience as a staff of the National Assembly that rose from the rank and voluntarily retired as a deputy director. Inshallah, my activities in the House of Representatives will be guided by the huge outpouring of support and trust demonstrated by my constituents during and after election. I will not betray that trust. I am committed to resolutely pursuing their interests and that of the entire Nigerians masses for a sustainable development and prosperity in all life endeavor and ramification. Inshallah, I will give maximum attention and priority to the following. One, sponsoring and co-sponsoring of relevant bills and motions that will impact positively on the good people of Dukku Nafada Federal Constituency, Gombe State, and Nigeria at large. Two, liaising and collaborating with relevant stakeholders in both federal, state, state level and private organizations in ensuring and providing a lasting solution to the menace water scarcity in Dukku town and neighboring villages and some part of Nafada local government. Three, prudent utilization of constituency funds for genuine, critical, and people-focused projects and programs, particularly as regard to rural infrastructure, education, healthcare, and sport development. Youth and employment that will greatly assist in reducing a high rate of joblessness, particularly among the youth. Five, facilitating gainful employment and access to poverty reduction program of the federal government to qualified persons. And lastly, ensuring an amicable resolution to the border dispute between Bawa in Kunde Ward and Jurara Bunjara Ward in Ganjuwa local government of Bauchi State. I therefore kindly solicit for your prayers, and I embark on this journey, as I embark on this journey with the optimistic of bringing needed change in terms of representation to the good people of Dukku Nafada Federal Constituency. I pray that each and every one of you will go back to your various destinations safely. Thank you, and may Almighty Allah subhanahu wa ta'ala bless us all. Assalamu alaikum. Jama'a, a taƙaice dai wannan bayani da dai godiya ne wa dukkan jama'a da Allah ya riga ya kawo su nan, wanda kuma suka taimaka ta kowane hali domin samun nasarar cin zaɓe da muka riga muka yi. Akwai wanda suka taimaka mana da dukiyoyinsu, akwai wanda kuma mun yi gwagwarmaya da su, mun shiga ko'ina an taimaka, Allah ya sa mun sami wannan nasara. Na gode, Allah ya saka da alheri. Wannan taro da muka riga muka yi kusan shine na farko A yankinmu na Dukku Nafada, na yi shi ba don na fi kowa ba, amma na yi shi ne domin mu nuna farin cikinmu, a ɗauko jama'a a ranar da aka rantsar da mu, kowa ya shaida cewa lalle an rantsar da mu, kuma in Allah ya yarda mun fito da niyyar aiki da za mu yi iya don gwargwado mu tabbatar da cewa mun kawo canji da mutane suke bukata. Ina roƙo wa ɗan uwanmu da ba su sami daman zuwa nan waje ba, suna gida suna sauraron mu, kuma suna tsammanin cewa kowa yana so a ce ya zo nan. Don Allah a yafe mini, ba laifin kowa bane ba, laifina ne yanayin zuwa ɗin, kowa ya san lamarin da muke ciki. Saboda haka su gafarce ni, kuma in Allah ya yarda za mu ci gaba da irin wa'annan bukukuwa a hankali da za mu gayyato mutane domin su taho nan garin Abuja mu yi ta tattaunawa da su. Bayan wannan kuma ina tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda wannan damuwa namu na rashin ruwa na Dukku, za mu yi iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa duk abin da ya kamata da haɗin kai da za mu nema wa dukkan jama'a, mu tabbatar da cewa da addu'a Allah ya kawo mana ƙarshensa, mun sami sanadi. In kuma Allah ya yarda za mu yi iya ƙoƙari a cikin wannan shekaru da Allah ya ajiye mana guda 4 na wannan mulki, mu tabbatar da cewa mun yi iya ƙoƙari, ba ma cikin garin Dukku kaɗai ba, har da sauran ƙauyuka da kuma wasu wurare na Nafada Local Government. Mutanen Nafada akwai wurare da ba su da ruwa, ba Dukku kaɗai ne babu ruwa ba. Mun zaga, akwai inda ba mu sami ruwan alwala ba ma a ƙasar Nafada. So in Allah ya yarda za mu sama muku ruwa kuma in Allah ya yarda. Bayan wannan ruwa kuma akwai matasa da mata wanda kowa ya san irin gwagwarmaya da mata da matasa suka yi. Akwai masu neman aiki, akwai masu neman jari, da dukkan wayannan abubuwa za mu yi iya ƙoƙari mu tabbatar da cewa mun haɗa kai da dukkan hukumomi domin mu tabbatar da cewa mun rage zaman banza, zaman kashe wando a wannan yankuna namu na ƙananan hukumomi na Dukku da Nafada. Bayansa kuma akwai babban abin da yake damun mu dama na wani rikici da yake faruwa a ƙasar Dukku, a jihar Gombe da kuma jihar Bauchi, a ƙasar Kunde, a Bawa Local Government, a Bawa Ward, a Kunde Ward, a garin Bawa. Kullum yawanci duka suna faɗa da mutanen Gurara a ƙasar Ganjuwa na jihar Bauchi. In Allah ya yarda za mu yi iya ƙoƙari mu zanna da ɗan majalisa da yake wakilta Ganjuwa da Darazo, wanda mun riga mun fara wannan magana da shi. In Allah ya yarda za mu sami matsaya, a sami zaman lafiya a wannan yanki namu, su bar kashe juna a kan gonaki da ba su kai komai ba. Zan tabbatar da cewa wannan na bashi muhimmanci domin a yi wannan abu gaba ɗaya. Bayansa kuma in Allah ya yarda, kamar dai yadda muka faɗa, ba alƙawura muka yi ba, za mu yi iya ƙoƙari duk abubuwan da muka riga muka fara na ayyukan masallatai da ayyukan ruwa na sha da muka zanna, za mu yi iya ƙoƙari mu haɗa kai mu tabbatar da cewa an yi wa'innan ayyuka. Kuma ina tabbatar muku da cewa mu 'yan Dukku a nan mazauna Abuja mun haɗa kanmu tare daga farkon tsayawa takarar nan, dukkanmu mun haɗa kai, kowa ya ba da gudumawarsa. Wannan taro da kuka gani ba ni na yi shi ba, 'yan uwanmu ne mazauna Abuja, mutanen Dukku, su suka tara dukiyansu, su suka ga ya cancanta mu yi wannan taro. Ina gode muku, Allah saka da alheri, kuma in Allah ya yarda ba za mu ba ku kunya ba, ni wakilin ku ne, kuma in Allah ya yarda dukkanmu za mu yi iya ƙoƙari mu haɗa kai mu kawo ci gaba a wannan yankuna namu na ƙananan hukumomi na Dukku da Nafada. Da wannan nake roƙo Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon nauyin sauke wannan nauyi da Allah ya ba mu, Allah ya hana mu jin kunya, Allah kuma ya sa wannan wakilci da aka riga aka ba mu jarrabawa ce da kuma in Allah ya yarda za mu cinye ta da tare da ku, za mu haɗa kai da ku, dukkan mu shugabanninmu, dukkan ayyuka da za a yi za mu tabbatar da cewa mun tuntubi mutane Sun ba da mahimmancin ayyukan da suke buƙata, ba wai ayyuka da ni nake buƙata domin a yi kwangila in sami kuɗi ba, ayyukan da jama'a suke buƙata. In akwai hali, za mu iya ƙoƙari. Yadda mutane aka zo nan, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Allah sa kuma wannan abu namu za mu ci gaba. Bayan wannan, in Allah da za mu je za mu zazzaga mu ƙara godewa jama'a akan wannan aiki da akan wannan wakilci da suka mana. Allah saka da alheri. Na gode, na gode, na gode. Alhamdulillah.
Manya-manyan baƙi suke high table, sauran manyan baƙi da suke ƙasa nan, mata, yara ƙanana, 'yan jarida, assalamu alaikum. To, na farko ina so in taya ɗan uwana murna rantsar da shi yau da aka yi na memba da yake wakiltar Dukku Nafada Federal Constituency. Sanin kowa ne Dukku Nafada ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce wacce ta ƙunshi mutane da dama, kuma muna da albarkatun ƙasa da Najeriya take alfahari da shi. Honorable member, shi magatakarda ƙani ne a wajena, ɗan uwa ne, mun yi aiki da shi a National Assembly na shekaru da dama, yana clerk na kwamitoci da dama. Da yake mu muna ɓangaren executive, yana ba mu kulawa na musamman saboda shi ya yi aiki a kwamitoci wanda da strategic. To su wannan ayyuka da yake yi da collaboration da muke da shi ya sa mun sassamu tsarin budget ɗinmu har muke yi wa ayyuka wa ƙasa. To wannan abu na tabbatar da cewa yau da yau ya zama ɗan majalisa wakiltar ƙasar Dukku da Nafada, kuma na tabbatar da cewa in ya fara ayyukan shi, za mu samu ci gaba a wannan wuri. Ina so in ba da shawarwari wa shi ɗan majalisa. Aikin ɗan majalisa aiki ne wanda yake buƙatar natsuwa da gogewa, saboda ana buƙatar ka gabatar da ƙudurori a bainar majalisa. To, gabatar da ƙudurorin nan yana da kyau a yi shawarwari da mutanen yankin da aka fito. In an yi shawara da su, a tuntuɓi shugabanni na al'umma da suka fito daga wannan wuri. Bayan haka, in ƙudurorin nan suna buƙata a sake inganta su, yana da kyau ya sake tuntuɓar 'yan uwansa na cikin majalisa da kuma waɗanda suka goge a wannan fanni, saboda gabatar da abin da zai kai ga cimma burinsa da kuma inganta al'ummar da ya fito. Muna masa fatan alheri, Allah ya ba shi dama ya ci gaba da wakiltar mu ta wannan fanni da fannoni da dama. Bayan haka, ina gode muku gaba ɗaya kuka samu dama na halartar wannan babban taro.
Sai mun yi magana,
Wannan taro ni a ganina ya ƙunshi abubuwa da dama. To amma taro ne wanda yau ni da ba a san ni ba, yau ana ganina, ana jin labari na wane ne. To yau gani an gani a zahiri, kuma na zo ne in taya shi murna, kuma in taya ku murna Samun wannan babban mukami. Alhamdulillahi, muna yaƙinin cewa zuwa gaba akwai yiwuwar garin Dukku da Nafada za ta cimma zarra a jihar Gombe gaba ɗaya. Dalili, muna samun wakilci na gari kamar irin su Bala Kelly. Shi ne kuma mun tabbatar da cewa yana da kishin wannan wuri. Banda kishi, mutum ne wanda ya nuna tun farko, tun ma kafin a zaɓe shi ɗan majalisa. In haka ne kuwa, da samun wannan representation na wannan wuri, mun san cewa zai yi ayyuka na gari. To amma ya riga ya zayyana area da zai fara ayyuka a kai. To duk da yana da yaƙinin zai yi waɗannan ayyuka, mun san kafin a fara aiwatar da kowane aiki, mu muna nan a executive, in ana buƙatar shawarwarinmu za mu ba shawarwari. Tunda mun san cewa ƙasar Dukku da Nafada tana buƙatar, tana tattare da ƙalubale da dama, wanda kuma wasu ta hanyoyin da za a yi solving waɗannan challenges sai an haɗa da executive, tunda mu ne masu aiwatarwa. Alhamdulillahi, ina gode masa, ina gode wa ƴan uwanmu gaba ɗaya, maza da mata, da samun wannan dama zuwa wannan wuri. Kuma muna muku fata alheri, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Assalamu alaikum.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga mai girman Tafidan Dukku wanda ya zo ya mana bayanai masu shiga rai, ya mana addu'o'i da nasiha. Muna godiya gare shi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara nisan kwana. Muna marabtan bakuncin Alhaji Bashir Dukku, retired director na NDIC, wanda yana nan tare da mu. Maraba da zuwa, ranka ya daɗe. Jama'a, a natsu a saurara. Jama'a, saurara. Muna buƙatar gayyatan Honorable Aisha MB Ahmad ta tofa mana tabarrukinta ita ma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا مولانا سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. Muna biyayya ga dukkan matakan gaisuwa, kuma muna ba wa kowa daraja da martaba da Ubangiji Allah ya bashi, musamman mutane da ke high table, musamman chairman ɗinmu da DG campaign da kuma Right Honorable Abdul Rasheed. Wannan taro muna yi wa Allah godiya da ya tabbatar da shi, kuma muna yi wa Allah godiya da ya ba mu ikon samun kanmu a wannan wuri, domin mu yi wa Allah godiya saboda abin da ya ba mu. Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so, kuma muna farin ciki da ya zaɓi Honorable Bala Kelly domin ya tafiyar da mulki a wannan lokaci. Muna so mu ɗauki wannan dama kuma mu yi godiya ta musamman ga al'umman Dukku Local Government da Nafada Local Government saboda wannan zaɓi da suka yi. Kuma ina son tabbatar muku da cewa wannan zaɓi mu ma da ba ma Dukku Local Government muna alfahari da shi. Kuma muna tsammani alkhairai da yawa wa al'ummar Dukku Nafada daga wannan kujera, insha Allahu, a shekara.
Ina ga mu za mu tafi.
Kuma ina son tabbatarwa shi Honorable Bala Kelly, kamar yadda ya faɗa, ya zo ya yi speech a nan, a cikin maganarsa na ji yana ta roƙon Ubangiji Allah ya cika masa burinsa.
Shagali yau mun zaɓo da nagari, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, nasara sabuwa a duk da na faɗa, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, sabon reps mu je dai Kelly, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, sarkin yaƙi ya samu, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, bulldozan jiha ya samu. Yana duk da na faɗa kai ne al'umma ta duk da na faɗa sai addu'a muke maka Kelly, sabon reps jiha ta ɗauka, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe ne mai nasara mu je dai Kelly, sabon reps na duk da na faɗa Allah ya gatan ka. Ayyuka mun samu, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe ne mai nasara mu je dai Kelly. Sabon reps na duk da na faɗa Allah ya ba mu, sarkin ayyuka ya samu. Mata mu yi guda domin ɗaliban jiha ta ɗauka. Inganta ilimin 'ya'yanmu na shi ya.
Resident Association of Dantata Housing Estate, where we are living peacefully with Honorable Member-elect Alhaji Abdullahi El Rasheed. I want to emphasize here that the qualities of leadership that we have seen in Alhaji Bala propel us to support him morally, spiritually, financially, and even physically in the campaign processes. Meaning that all the Resident Association of Dantata belong to Dukku Nafada constituency. So if you see me next time in your constituency, I'm going to cast my vote because I have voted my vote from my village Dambatta to Abuja. Now I'm moving to Gombe Nafada. So I urge you to support El Rasheed to continue his good works. We have seen his good works while he's in the National Assembly. We have seen his attribute. We have seen his leadership qualities. There is one of our serving senator from my own state, which happened to be the deputy senate president now. His name is Maliya. For any person that knows the current deputy senate president, is the only senator that won in Kano State. Can you know the reason why he won? Because in Kano politics, we are not after money. We are not after that you went and did your education in abroad in UK. We are not after what you are going to put in your pocket. But what did you put for the masses? That's one of the reasons that why we return Senator Maliya Barau Jibrin. So I believe that El Rasheed is going to deliver good dividend of democracy. That's why in my constituency we call Maliya Kayitayi, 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 Kayitayi. So I will urge you to imbibe this word on Alhaji El Rasheed. Let him continue, let him continue, let him continue, let him continue until he step down and move to the high ranking. I see the pictures of quality in him, which he can be the governor of Gombe State. He can even be the House of Speaker. He can even be the president of Nigeria because he carries everybody along in my estate. We have worked together with him. So continue to support him. His doors are open. Our doors also are open to continue to pray to him. And if we have seen anything that he did wrong, we can be able to open his door. Even if he's not at home, I can knock. His wife knows me. His family knows my family. I can go and say, please.
Yau mun zaɓo ɗa na gari, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe, nasara sabuwa a duk da na faɗa, zaɓaɓɓe, zaɓaɓɓe ne, sabon reps mu je dai Kelly, zaɓaɓɓe.
So in politics, don't support any person that will come and talk to you in the village, then you run to Abuja and stay. You will not see him till after 5, 6 years. The House of Representative member, the past one, he has served in my state for almost 3 times, the one representing my local government, Dambatta Makoda. But this time around, we say, no, you are not coming back. You just come and hide in Abuja. It's only during election you go and be giving 100,000, 200,000. So look at somebody that will come to your own doorstep. Look at somebody that will come to your place. Look at somebody that will come to where you are praying and eating together. I know Bala Kelly has gone round all his constituency. That's why you now elected him.
So allow him to continue, to continue, to continue. Ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Thank you.
Masha Allah. Ko yau, ko yau, a ci gaba, a ci gaba, insha Allah.
Za a yi aunawa ilin da zai riƙe hakkin da karewa ilin da.
Atiku, Mamma Atiku, director ne a Federal Inland Revenue Service, wanda chartered accountant ne kuma fellow ne na Institute of Taxation. Gaskiya magana ba zan iya faɗa da Hausa ba. Fellow Institute of Taxation kuma chartered accountant ne, ya fi shekara 40 yana chartered accountant. Kuma shi ne director na Federal Inland Revenue Service, coordinator na Kaduna office na Federal Inland Revenue Service. Shi ne mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan Dukku mazauna Abuja. Yanzu zai tofa mana albarkacin bakinsa. Da Allah kar a yi surutu, a saurare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Bismillah, zo ka tofa mana albarkacin bakinka. Zababben dan majalisar tarayya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Chairman of the occasion, honorable member, invited guests, distinguished ladies and gentlemen, good evening. May I use this opportunity to seek the permission of the chairman of this occasion to read my vote of thanks in English. This is because I believe we have numerous participants coming across the nation. Some do understand Hausa, some do not. So let me use the little English to express our vote of thanks. Chairman of the occasion, honorable member, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is my singular honor and privilege to stand before this gathering on behalf of the chairman of the organizing committee, in person of Haruna Yole, who was unavoidably absent due to national assignment, I can call it national, important financial national assignment, who in his infinite mercy has given us this opportunity to witness this occasion. This occasion for the inauguration of our honorable member representing Dukku Nafada. Alhamdulillah, we thank Allah for that. We thank Allah for accepting, for answering our prayers in giving our honorable member the success in winning the election. We thank Allah for that. Distinguished guests on the high table, on behalf of the organizing committee, I want to express our sincere appreciation to you for using your little precious time to attend this occasion. As I am seeing here, like Honorable Member Ribadu, I believe many have come as far as Gombe or even beyond. We appreciate you. We say thank you very much. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you in manifold. Our royal father present here, the Hakimi of Dutsen Alhaji, there is no word that I can use to appreciate you, but we say thank you very much, sir. Thank you, Your Royal Highness. May Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Our guests, coming far from Dukku and Nafada and even Gombe, who have sacrificed their time, energy, and resources, despite The highest fuel prices were able to witness this occasion. We say thank you very much. We appreciate you. I can say I don't have any word that I can use to express the appreciation of the organizing committee, but to pray may Allah subhanahu wa ta'ala reward you with every form of khair. Our honorable member, on behalf of the organizing committee, we want to use this opportunity once again to congratulate you and to pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give you an opportunity for a successful tenure for the betterment of Dukku Nafada, Gombe State and the nation in general. Amen. Our mothers present here, I don't know the word that I can use to appreciate you. Mun gode, min yetti. Allah warjoro on e kayru. Allah barkiɗin ɓiɓɓe moɗon. Allah wanki en kayru kullu yawmi. Before I close this, my remark, I want to appeal to each and everybody present here, and those that can see me, maybe through the screens, please, let's help our honorable member with prayers. It is only with the guidance of Allah, with the support of Allah subhanahu wa ta'ala, that he can succeed. Please, let's every day, anytime, please, let's pray for him. Finally, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala for journey mercy to each and everybody present here, back to your various destinations. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun saurari jawabi daga Alhaji Muhammad Atiku, mataimakin shugaban mazauna 'yan Dukku mazauna Abuja. Muna godiya da addu'o'inka.
اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا دعوناك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا يا رب العالمين. اللهم خذ بيد عبدك Honorable Abdullahi El Rasheed Bala Kelly يا رب العالمين. اللهم أعنه على جماعته جماعة Dukku ونافدا يا رب العالمين. اللهم كل من عادى Honorable Bala Kelly فعاده يا رب العالمين. اللهم كل من حفر له حفرة فاجعله واقعا بها. اللهم كل من حفر له حفرة فاجعله واقعا بها يا رب العالمين. وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.